أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin sangalalin wuya. Ainihin wannan tsawon wuyan daga ainihin gangar jiki zuwa kai, ɗan wannan sangalalin wuya ɗin. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 233, a babul aini, babi da yake magana akan aini, harful aini, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin wuyansa ko wuyan wani, to lallai haƙiƙa za a ɗora mai wata amana. Dan Hausawa suna cewa amana a wuyan wani, amana a wuyan wani. To sai ake ganin duk wanda ya ga sangalalin wuyansa za a ɗora mashi amana, in ya ga wuyan wani za a ɗora ma wancan amana wanda ya gani. Ko mu sani, bayanin da nake son ƙara mana, idan mun fassara mafarki, a idan muka yi mafarkin wani wanda ba mu sani ba, aikin da ya na alkhairi ko sharri, me yiwuwa nafsin ka ne, kai kanka ne ake nuna ma. In baya da kyau ka kiyaye, in kuma yana da kyau ka ci gaba da yi. Saboda haka babi da yake da alaƙa da mafarkin sangalalin wuya, jama'a, aƙalla yana da magana da za a iya minti 30 ko awa 1 a kansa. Saboda haka jama'a, sai dai mutane su ci gaba da bibiyan mu a lambobin da muke sa a editing, biwa su ƙara samun wani bayani mai tsawo saɓanin wannan. Ya danganta dai ne wanda ya mafarkin. Yaro ne, mace ne, namiji ne, babba ne, tsoho ne, shekarar shi nawa, ta haka za a iya gane me ya kamata a gaya mashi. Jama'a, assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai